Wannan gida kenan a North West dai shi ma yake kan layin su ɗaya da wancan da ake wancan gate ɗin. Shine wannan shine layi na biyu daga North West ka shigo katanga inda ɗan sauƙi suke can. Wannan shine gidan da za a siya, ga shi nan shi ma rabin filoti ne. Tubarkalla masha Allah. Ga layinsa, ga yadda gidajen su suke a layin shi ma duk gashi nan ko'ina. Wannan gashi nan gidan ga yadda yake. Ga layin yadda yake. Ta ko'ina hanya ce. Gida ne daga shine na biyu da layin titi.
Eh, shine na plot na ɗaya, na biyu, na uku.
Ga driving ɗinsa shi ma. Nan can public toilet ne. Kuma ya sha tile ɗinsa tubarkalla. Haka dai ɗan public toilet ne haka. Wannan sitting room ɗin mai gida ne nan ga shi ma. Can da banɗakinsa shi ma ban sitting room ɗin gidan. Nan hanyar da zaka bi ka yi step ɗin bene ne nan. Ga shi ga nan mun shigo falo. Falon kenan. Ga shi nan shi ma ya sha POP. Nan dining ne. Eh, two bedroom nan. Nan ɗaki ne shi ma ga shi nan. Nan ventilation ne shi ma na cikin falo. Nan dining ne. Nan kitchen ne shi kuma. Ga shi nan kitchen ne. Nan kitchen ne, sannan kuma ga shi da ventilation, za ka iya fita ka dawo ventilation. Gidan da yake gaba ɗayansa ventilation ne gidan gashi. Ya sha stucco. Fentinsa mai tsada. Stucco. Nan mun dawo falo kenan. Ga shi ga yadda yake. Nan shi ɗakin shi ma ɗaya ɗakin ne nan shi ma da banɗakinsa. Ga shi nan, eh, nan. Ga toilet ɗin shi ma. Two bedroom ne da kitchen da falo. Komai ga yadda yake. Nan za mu koma mu hau step ɗin benen gashi. Step ɗin nasa ma na zamani aka yi komai. Masha Allah.
Fentin ma da duk za a
Shi ma falon sama ne kenan nan. Shi ɗan falon sama ne ƙato ya sha POP. Ga fentinsa stucco haka shi ma.